أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka, wato yau 9 ne ko ga watan 1 shekara ta 12 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 9 ko ga watan Jumadal Akhir, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Yan uwa musulmi, sai ayi haƙuri, mun ɗan samu ɗan latti kaɗan, kuma alhamdulillah gashi mun zo mun fara kamar yadda muka saba. To idan ba mu manta ba, mun ba da ansan malamin da ya tambaye mu kuma yake mana raddi, ya tambaye mu akan wai da wani lafzi ake buɗe sallah in za a fara sallah. Muka ce masa Allah ya ce wa qul alhamdulillahi, alhamdulillahi ake buɗewa. Don haka shi ne ake karanta Fatiha sannan a ci gaba da abin nan. To abin da muka manta, mun manta ya ce wa bi ayi lafzin min asma'i lafzin tuqtamu bihi salatu, da wani lafzi kuma ake rufe sallah din. To sai mu duba mu gani wani lafzi ne ake rufe sallah din kamar yadda ya tambaye mu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana a cikin Suratul Nuru, sai mun duba kalman sannan mu zo mu ga meye alakanta kuma da yin sallama a cikin masallaci. Ƴan uwa musulmi, Allah yana ce mana ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Yace
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To Allah yana faɗa mana tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, zai gwada mana zamantakewa mu da muke yi musulmi da musulmi yadda za mu rayu a nan duniya, sannan zai gwada mana yadda za mu rayu a lahira, sannan zai gwada mana idan mun shiga masallaci in yaya za mu yi. Ɗan uwa musulmi, ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kada ku zo ku shiga gidaddaji waɗanda ba gidaddajin ku ba, haka kawai ku zo ku shiga wa mutane gidajensu, hatta tasta'anisu, har sai kun ɗebe haso, kun zo kun yi shiru a ƙofar gidan. Bayan kun yi shiru, wato sallimu, sai ku yi sallama a hala ala ahliha, akan mutanen gidan. Zalikum, haka da Allah ya ce ku yi, khairul lakum, shi yafi alheri gare ku, in kuntum ta'lamuna, idan kun kasance kuna da sani. Kun ji tsarin da Allah ya tsara mana rayuwar duniyar mu. Yace fa in lam tajidu fiha ahadan.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
Yace mana
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم.
Yace
والله بما تعملون عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa in qila lakum murji fa in lam tajidu fiha ahadan, idan ba ku samu kowa a cikin wannan gidaje ba, duk da haka dai tunda ba naku ba ne, fala tadkhuluha, kar ku shiga wannan gidajen, hatta yu'zana lakum, har sai an riƙa muku izini ku shigo tukun sannan ku shigo. Wa in qila lakum murji'u, idan ma an ce muku ku koma kar ku shigo bayan kun yi sallama, farji'u, to ku koma, ai ba gidajen ku ba ne, kuma ba ku san yanda kuka samu halin da masu gidajen suke ciki ba. In sun ce ku koma to sai ku koma. Huwa azaka lakum, yin haka din shi yafi tsarkaka gare ku, inji Allah. Wallahu Allah bima ta'maluna, game da duk abin da kuke aikatawa ya ku musulmi na rayuwanku na duniya, alimun, Allah masani ne da wannan hali. A cikin suratul Nisa'i to sai Allah ya ce mana wa idza huyitum bi tahiyatin.
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Ya ce mana
إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah ya ce wa idza huyitum, idan an gaishe ku, bi tahiyatin, da wata gaisuwa, ku ɗin da aka gaida ku, fahayyu bi ahsana minha, kuma ku mai da gaisuwan nan bi ahsana minha, da wacce tafi fiye da wacce aka muku, aw rudduha, ko ku mai da iya wacce aka muku. Idan an ce muku assalamu alaikum, sai ku ce wa alaikumus salamu, kun mai da iya wanda aka muku. Idan an ce muku assalamu alaikum, sai ku ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, wato kun mai da wanda ta fita tsawo da kuma lada. Ɗan uwa musulmi, inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi, hasiba, Allah mai lissafin dukkan komi ne ɗaya bayan ɗaya abin da muke yi. Sannan kuma ƴan uwa musulmi, a dangane da sallaman nan, ku dubi yanda Annabi Ibrahim yayi baƙinsa, wa nabbi'ihum an dayfi Ibrahim.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Eh mana.
قال سلام. فما لبث أن جاء بعجل سمين.
Wa nabbi'ihum, ka ba su labari, in ji Allah yake faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, an daifi Ibrahim, dangane da baƙin Annabi Ibrahim. Idh dakhalu alaihi, lokacin da baƙin Annabi Ibrahim, mala'ikun nan kenan da za su je gidan wajen Annabi Lutu su hallaka mutanen Annabi Lutu, lokacin da suka shigo wajen Ibrahim alaihi salamu, faqalu, sai suka ce salama, ai assalamu alaikum. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce salam, ya ce wa alaikumus salamu. Malam, kun ji yadda Allah yake kwatanta mana yadda za mu yi zamantakewar mu a duniya. Wannan sallama ita ce ɗabi'an musulmi a nan duniya, ita ce ɗabi'an musulmi a can cikin aljanna in kiyama ta tsaya, ɗan uwa musulmi. To wannan shine yadda Allah ya gwada yadda ake sallama. Wa qala ta'ala, Allah yana ce mana, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا
Qul salamun alaikum. Ya isa nan ma.
عليكم.
Allah ya ce tabaraka wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka yi imani da ayoyin mu suka zo maka, sun yarda da Allah, sun yarda da Annabi Muhammad, sun yarda da Alqur'ani, ayoyin Allah. Fa qul, Annabi ka ce da su, salamun alaikum, ai ka ce assalamu alaikum, wato amincin Allah ya tabbata a kanku. Wato kun ji yanda musulmi suke zamantakewan su a nan duniya, ɗan uwa musulmi. Sallama ita ce tsakaninsu. Kuma Allah ya faɗa ga ma'abuta aljanna, ‘yan aljanna ranar ƙiyama ma, Allah ya ce, la yasma'una fiha lagawan.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
Imana illa mi?
إلا قيلا سلاما سلاما.
Allah ya ce su ‘yan aljanna in an sa su aljanna, la yasma'una fiha lagawan, ba su jin maganan banza, wasasshiyar magana ko zage-zage ko ƙaryata juna. Wala ta'athima, babu wani abu da za su yi a cikin aljanna su ji suna da laifi. Laifi an gama shi tun a duniya, ɗan uwa musulmi. Illa qilan salaman salama, sai dai suna cewa aminci aminci, ai assalamu alaikum wa alaikumus salam, assalamu alaikum wa alaikumus salam. Wannan shine kuma ɗabi'an ƴan aljanna bayan ɗabi'an muminai a duniya. To ran kiyama in an ba su aljanna ma ɗabi'an su kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana dai dangane da ‘yan aljannan ɗin, yana ce wasiƙan ladina taqaw rabbahum ila aljannati.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Eh mana.
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم.
Ƙwarai da gaske.
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Malam kaji, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ranar kiyama idan an yi hukunci an kora ‘yan wuta cikin wuta. Wasiƙan ladina taqaw rabbahum ilal jannati, sannan sai a zo a raka waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu ilal jannati, zuwa shiga aljanna, zumaran, jama'a jama'a. Hatta idza ja'uha, har lokacin da suka zo wa wannan aljanna din, kafin su iso ma, wa futihat, wa wul hali ne, kafin su zo ma an riga an buɗe aljannan, ƙanshinta da abincinta da irin yanayin daɗinta da ƙanshinta yana dukan su a hanci. Sannan wa futihat abwabuha, kafin su zo ma an buɗe ƙofofinta. To in sun zo ba kai tsaye ba, a wa qala lahum khazanatuha, mala'ikun rahama masu tsaron wannan gidan aljanna za su ce wa ‘yan aljannan nan, salamun alaikum, ai assalamu alaikum, aminci ya tabbata a kanku, ɗibitun kukan ‘yan aljanna kun ji daɗi, fadkhuluha, ku zo ku shiga aljannan nan, khalidina, kuna madawwama a cikinta.
Malam kaji, a aljannan ma can in sun je mala'iku sallama suke musu. Wannan shine ɗabi'an muminai a nan duniya, wannan shine ɗabi'an muminai ɗan aljanna in kiyama ta tsaya, mala'ikun Allah ma sallama suke musu, ‘yan uwa musulmi. To don haka ashe kenan wannan shine kalman da take gudana a tsakanin musulmi da musulmi, ‘yan uwa musulmi. Amma game da abin da ya shafi masallatai waɗanda Allah ya ce a gina su, a ɗaukaka sunan Allah, a yi sallah a cikinsu, to su kuma gaji abin da Allah zai ce mana a cikin suratul Nur, ya ce fi buyutin adinallahu.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Ya ce mana Abdallah.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة.
Ya ce.
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Ya ce mana.
ليجزي
Ya isa nan ma kawai ya ishe ni. Allah Tabaraka wa ta'ala ga abin da ya shafi masallatai kuma ya ce fi buyutin, a cikin wasu gidaddaji. Adina Allah, waɗanda Allah ya yi izini ya ba da umarni an turfa'a, an tubuna wa turfa'a, a gina su, a ɗaukaka ginin su, a musu kwalliya, a sa musu tayil, a sa musu POP, a musu fenti mai kyau, a ɗaukaka ginin su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. In an gama gini, an gyaggyara su, wa yuzkara fi hasmuhu, ay ta ambaton sunan Allah a cikin su. Yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asali, ay ta sallah a cikin su safiya da maraice, wato asubahi, azhar, la'asar, magariba, isha'i, babu yankewa, ƴan uwa musulmi. To a cikin wayannan gidaje da ake irin wannan aiki, rijalun, akwai mazaje dakaru mumunai waɗanda suka yi imani da Allah, waɗanda su la tulhihim tijaratun, saye da sayarwa, bai'un, saye da sayarwa, ko aikin ofis, ko noma, ko kiwo, ko kasuwanci, bai shagaltar da su an zikrillahi, daga zuwa su ambaci Allah a cikin wannan wurare, suna Allahu akbar, suna karatun Alqur'ani, suna Allahu akbar, wa iqamis salati, da tsayi da sallah. Masallatai kenan, ɗan uwa musulmi, in baka sani baka sani. Wa ita'iz zakati, shagalwalan duniya bai shagaltar da su daga ba da zakka. To wayannan mazaje ya khafuna, suna jin tsoron yauman, yinin da tataqallabu fihi alqulubu, zukata za su bugi juna, zukata su tsori ta su yi ta juyawa, wal absaru, da idanu, ranar kiyama kenan. Shi yasa suke wannan aiki, suke ambaton Allah, Allahu akbar, karatun Qur'ani, tasbihi, tahmidi, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin sallah, sai da sallah da ba da zakka. Ƴan uwa musulmi, waɗannan su ne masallatai, buyute, wato masallatai wanda Allah ya yi izini a gina su, su ne kuma Allah ke cewa tsakir baitiya, a tsarkake masa waɗannan gidaje nasa, wannan ɗaki nasa, ‘yan uwa musulmi. To wannan su ne masallatai. To su an gama sallaman tsakanin musulmi da musulmi in sun gamu. An gama sallaman, idan musulmi ya je gidan musulmi ɗan uwansa, ya yi shiru sannan ya yi sallama. To yanzu wayannan gidaddaji da aka ce fi buyutin adinallahu an turfa'a, to su ne Allah yake faɗa wa idza dakhaltum buyutan.
وإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Ya ce mana.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Wa idza dakhaltum, idan kun shiga wayannan buyutan, wayannan gidaddaji da Allah ce fi buyutin adinallahu an turfa'a, to idan kun shige su don ku tsaye da iqamis salatin nan da Allah ya faɗa, to fasallimu ala anfusikum. Idan kun tsaye da sallan nan kun gama ta, to fasallimu ala anfusikum, kar ku yadda ku fita a gidaddajin nan, masallatan nan, sai kun yi sallama a bisa kanku da kanku. Ku ce assalamu alaikum, ka ce wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ita ce mafi tsawon sallama, domin baƙin Annabi Ibrahim da suka zo sun ce wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, bayan sallama ɗin sun ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ahlal baiti.
Don haka za ka iya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah dai koma assalamu alaikum kaɗai ka faɗa, fasallimu, ku tabbata kun yi sallama ala anfusikum, a bisa kawunanku. Kuma ko kai kaɗai ka shiga masallacin nan kai sallah, ka ce assalamu alaikum, kana tare da mala'ikun Allah, kuma ka nema wa kanka aljanna. Ma'anan wannan sallama, amincin Allah ya tabbata gare mu ranar kiyama mu samu aljannan Allah. Li'anna Allah huwa salamu, Allah shine assalamu, yana ce assalamu almu'minu almuhaiminu. Don haka za ka faɗi wannan kalma fi buyutin, a cikin waɗannan gidaddaji, idan kun yi sallah, fa sallimu, ku yi sallama ala anfusikum, a bisa kawunanku. Wannan sallama da Allah ya ce ku yi ta fi buyutin adinallahu, a cikin gidaddajin nan da kuka shiga kuka yi sallah, tahiyatan, wata gaisuwa ne min indillahi, daga wurin Allah. Ba wai haka kawai a banza kuke yin ta ba. Tahiyatan, gaisuwa ce min indillahi, daga wurin Allah da yayi umarni a yi ta. Mubarakatan, gaisuwa ce wacce aka cika ta da albarka. Tayyibatan, wacce take mai kyau, babu gaisuwa mai kyau irin ta. Kazalika, kamar yadda kaji Allah ya ce idan kun shiga wannan ɗakuna kuka tsaye da sallan nan, sannan yubayyinu Allahu lakumul ayati, yubayyinu Allahu lakumul ahkami, haka Allah yake bayyana muku hukunci hukuncin ayyukansa, la'allakum tuflihuna, ay likau tuflihu bil jannati. Na don la'allakum ta'qiluna, ko don ku hankalta, ku bi dokokin Alqur'ani, ku bi wannan. Idan kun shiga wannan gidaje kun yi sallama, ai fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. To ala gafarta malam da ka tambaye mu, wa hadhihi kalima, ai wa hadhihi salamu, wa biha tuktamu salatu, da ita ake cika sallah. Sanda mai sallan yayi ta, kamar yadda Allah ya ce assalamu alaikum, kuka yi sallama a bisa kanku, to shikenan kun kuta sallah. A lokacin ya halatta ku yi magana, a lokacin ya halatta ku ci abinci, a lokacin ya halatta ku yi hira bayan kun kammala wannan, ɗan uwa musulmi. Shikenan da ita ake kammala sallan nan, ɗan uwa musulmi. Ashe kenan da ita ake kammala sallah, ɗan uwa musulmi. Ya tana wajen ta ko? Da ita ake kammala sallah nan, ɗan uwa musulmi. To shikenan, wannan shine muka ƙwarƙware da maganan sallah, ɗan uwa musulmi. Don haka malamin sai ya sake mana wata magana wanda ta ɗan kuskuri aikin haji kaɗan, a inda ya kawo mana wata aya yana cewa inna safa wal marwata.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Ya ce mana,
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Ya isa nan ma, ya ce inna safa, Allah ya ce inna safa, lalle dutsen Safa, wal marwata, da dutsen Marwa, yana a gefen harami na Makka, min sha'airillahi, Allah da kansa ya ce yana daga wuraren alamu na ibadan bautan Allah. Faman hajjal baita, wanda duk ya je aikin haji a ɗakin Allah nan mai alfarma Ka'aba, aw i'tamara, ko ya tafi aikin umra don ya raya ɗakin Ka'aba, to fala junaha alaihi, babu laifi a gare su, an ya tawwafa bihima, ya kekkewaya Safa da Marwa. Yana so ya ce mana ai sau bakwai muke yin kewayawan. To bai lura ba ne ji a hazihi siga bitad'ifi, bai lura ba ne sigan ta zo an ya tawwafa, ku ta kekkewayawa. Shi yasa muke yin bakwai ɗin nan. Tunda Annabi Ibrahim alaihi salamu yayi aikin haji da ya gyara annan wannan, wato daga nan yayi aikin haji, daga nan ya kewaya bakwai, har yau kafa bata daina kewaya bakwai ba. Har jahiliya ta zo ta wuce, Annabi Ibrahim ya wuce, Isma'ilu ya wuce, jahiliya ma kafin a aiko Annabi Muhammadu, kafirai suna aikin haji bakwai ɗin nan bata yanke ba tunda Annabi Ibrahim ya yi ta. Shi yasa Allah ya kawo ta bi tad'ifi. Kuma shi Annabi Ibrahim alaihi salamu, Allah ya sa shi yayi kiran aikin hajin nan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce wa idh bawwa'ana li Ibrahima makanal baiti.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا.
Ya ce mana,
وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Ya ce wa azzin fin nasi.
وأذن في الناس في الحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Ya'tina min kulli fajjin. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya kawo inna safa wal marwata min sha'airillahi, ai cewa ya ce ai ya tawwafa bitad'ifi, Da an ce an ya tsufa bihima, fala junaha alaihi an ya tsufa bihima, idan kai zagayawa ɗaya ka biya. Amma sai ya ce an ya tsawafa, sai ta yayi ta kekkewaya Safa da Marwa ɗin nan. Shine Annabi Ibrahim alayhi salam yayi wannan bakwai ɗin, ɗan uwa musulmi. Wannan tana Suratul Baqara aya 158, kamar yadda Abdullah Hassan Lamido ya karanta mana wannan ayoyi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce masa wa azzin fin nasi, ka gyara ɗakin nawa, ka tsarkake shi, wa azzin fin nasi bil hajji, to ka yekuwa ka ce mutane su zo su yi aikin haji, ya kai Ibrahim. Allah yake faɗa ma Annabi Ibrahim. Wa azin fin nasi bil haji ya atuka rijalan, za su zo maka a tafiyan kafa. Kowa ya sani kakanninmu daga nan a kafa suka tafi aikin haji, ƴan uwa musulmi. Har yanzu ƴan uwanmu wasu suna can a Makka, kowa ya san haka. I rijalan wa ala kulli bamirin, za su zo maka kuma akan maɗonkarin ciki, raƙumi ne, doki ne, yau kuma da jiragen sama ake zuwa da motoci, ɗan uwa musulmi, da jiragen ruwa. Allah ya yi gaskiya. Wa ala kulli damirin ya atina, idan kai yeku wannan Annabi Ibrahim kace musulmi su zo su yi aikin haji, da wanda aka haifa yanzu da wanda za a haifa nan gaba duka ya za su zo maka min kulli fajjin, daga kowace makwarkwada a miƙin mai nisan gaske, ko mai nisan su da Makka za su zo. Yau duk duniya babu inda ba a zuwa Makka, babu ƙasa guda ɗaya a duniya da ba a tahowa Makka, ko nisanta da Makka yau. Allah ya yi gaskiya, Annabi Ibrahim ya yi kuwa kuma an ansa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To ashe kenan za mu lura wannan kalma. Wade, kuma ma ya ce, wal yashhadu manafi'a lahum wa dhkuru smallahi. Don su abinan halarci amfanin su. To ashe tunda Allah ya ce ayyat tawwafa, ba kewayawa ɗayan ba ne, guda bakwai ɗin nan da muke yi, kar ka fasa su ɗan uwa musulmi, su Annabi Ibrahim yayi, ba sa ɓacewa, ba za su lalace ba. Addinin musulunci nan Allah ne ya tsara shi, ba zai lalace ba. Fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillahi dhalika ad-dinul qayyim. Duk addinin da annabawan nan suka yi ba zai lalace ba, Allah ya ce ya riga ya tsare shi, ƴan uwa musulmi. Sannan malamin ya sake kawo mana, qala ta'ala, ya ce wal yatawafu bil baitil atiqi, wal yatawafu, idan sun je aikin haji alhaze, wal yatawafu, nan ma ba wal yatufu ba, inda an ce wal yatufu to kowa in ya zo yayi kewayawa ɗaya ya gama. Ina wal yatawafu bit tad'ifi, ƴan uwa musulmi, su yi ta kekewayawa, su yi ta kekewaya bilbaiti, wannan ɗaki al'atiki, ‘yantaccen ɗaki wanda ba a kai masa hari, al'atiki da ɗan ɗaki wanda a duniya shine awwala baitin wudi alinnasi, ɗakin da aka fara kafawa don mutane su je su yi aikin haji. ‘Yan uwa musulmi, ƙala ta'ala, malamin ya sake kawo mana ya ce wa atimmul hajja.
وأتموا الحج والعمرة لله.
Iyanan inda ya kawo wa atimmul hajja, idan kun je ku cika aikin haji, cika aikin haji, kun yi niyya tun daga nan gida za ku tafi aikin haji, kun je kun sauka, za ku shiga ku je ku yi ɗawafi, ku kewaye Kaba sau bakwai, ku je ku yi Safa da Marwa sau bakwai, kun gama umra. Idan aikin haji za ku jira, sai ku zauna a garin Makka sai ran da za a fita aikin haji. Ɗan uwa musulmi, ku tafi Mina. In kun je Mina kun kwana, da safe ku wuce Arfa. In kun kine a Arfa, da yamma sai ku shigo mota ku taho Muzdalifa, wato Mash'aril Harami da Allah ya faɗa muku, ku ƙarisa kwana a nan. Washe gari ku sake dawowa Mina inda kuka sauke kayan ku na farko. Ɗan uwa musulmi, daga nan sai ku shiga garin Makka, ku yi ɗawafi ɗaya ɗakin Kaba bakwai, ku yi Safa da Marwa bakwai. Ɗan uwa musulmi, sai ku tafo ku dawo kuma Mina inda kuka sauke kayan ku. Ɗan uwa musulmi, daga nan sai ku tafi ku je ku sayi hadaya, ku je ku yanka. Bayan kun yanka hadaya, sai ku zo ku ba da kanku ayi aski. Aski shine na ƙarshe, malam, an gama aikin haji. Wannan shine aikin haji. Duka Qur'ani ya zo da shi, ba wanda Qur'ani bai zo da shi ba. To shine malami ya kawo mana wannan aya, wa atimmul hajja, ku cika aikin haji cif cif, wal umrata, da aikin umra, lillahi, domin Allah. Ai mun gode, Allah gafarta malam. Sannan ya ce mana qala ta'ala, Allah ya ce mana alhajju ashhurun ma'lumatun. Alhajju, shi aikin hajin nan, ashhurun, watanni ne, ma'lumatun, sanannu. To ashe ko tunda watanni ne sanannu, aikin haji ba zai bata ba. Allah ya kira shi ma'lumatun. Don haka a wani can aya Suratul Anbiya ɗin nan ko Suratul Hajji ya ce wadhkuru mallahi fi ayyamin ma'lumati, ku ambaci Allah a cikin wayannan kwanaki sanannu. Nan ba a ce ashhurun ba, sai aka ce kwanaki sanannu.
Wa'annan ashhurul wato hajji ɗin nan, wato tun daga Ramadana kana iya tafiya kai ce kai niyan aikin haji, kai wata 3 a can don kai aikin haji. Wannan Allah ya yarda. Wato ba sai lokacin watan aikin haji ba, amma a lokacin waɗannan watanni akwai watan Zulhajji wanda Larabawa suke kiransa watan Zulhajji, watan aikin haji. Wannan yana da kwanaki guda 10, su ne wal fajr wa layalin ashri. Waɗannan darare guda 10 su ne Allah ya faɗa a cikin Suratul Hajji, wa dhkuruna fi ayyamin ma'lumatin. Ku yi aikin hajjin nan shine wa dhkurullaha fi ayyamin ma'lumatin, a cikin wannan kwanaki sanannu tun zamanin Annabi Ibrahim har yau kwanakin ba su ɓata ba. Shi yasa a watan aikin haji za a je a farkon wata zuwa kwana 10 a nan ake gama aikin haji. Duk duniya an gama aikin haji, wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ba bai samu ba, in ji Allah. Don haka ashhurun ma'alumatun. Don haka iya nan abin da malamin ya tambaye mu kenan, don babun aikin haji mun yi shi a cikin fasalin aikin haji. Mai son sa ya je ya shiga cikin YouTube ya nemi aikin haji, ya rubuta Sheikh Alhassan Lamido, wato fasalin aikin haji. Za a nuna maka da na ɗaya da na biyu da iya abin da ya sawwaka, sai ka je ka ji abin da aka yi a aikin haji daga farkonsa har ƙarshensa. Wannan iyakan ayoyin da malamin ya kawo mana kenan. Malamin ya sake kawo mana ƙala ta'ala ya ce, fa idza qadaytum min Arafa, fa idza afadtum min Arafatin.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Ya ce mana, shikenan, Allah ya ce, fa idza qadaytum min Arafa, fa idza afadtum min Arafati, idan kun gama aikin Arafa, kun je kun zubu, kun gama, an kai magariba, yanzu kun baro min Arafati, min inna na bari, kun baro Arafa. To idan kun zo kan hanyan ku, fadhkurullaha, ku tsaya ku ambaci Allah, ku yi sallan ku a wurin, ku yi azkarin ku a wurin, karatun Qur'ani a wurin, salatin annabi a wurin, istighfari a wurin, hailala a wurin. A ina? Indal mash'aril harami, a nan mash'aril harami shine suka rubuta. In ka zo zaka ga sun maka signboard su ce huna Muzdalifa. Sun rubuta da Faransa, sun rubuta da Turanci, sun rubuta da Larabci, sun rubuta da yare iri-iri. Da Hausa ne kurun ba su rubuta ba, ƴan uwa musulmi. Mash'aril harami nan ne Muzdalifa, inda suke kiransa Muzdalifa. Sai ku tsaya nan, wato ku yi aikin hajin ku, ku ƙarisa washe gari ku koma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala, malamin ya sake kawo mana, wadhkurullaha fi ayyamin.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Faman ta'ajjala fi yawmaini, je ka.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه.
Wa man ta'akhkhara.
ومن تأخر فلا إثم عليه.
Liman ittaqa.
لمن اتقى.
Wattaqullaha wa'lamu.
واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
Annakum ilayhi tusharun.
واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Malamin ya sake kawo na wannan aya ce, wadhkurullaha, ku ambaci Allah wajen aikin haji, fi ayyamin, a cikin kwanaki, ma'adudatin, ƙayyadaddu, wato ake gama aikin haji, ɗan uwa musulmi. Faman ta'ajjala fi yawmaini ma'adudatin, a nan kuma kwana 3 da ake yi a nan Mina, ‘yan uwa musulmi. Faman ta'ajjala, wanda ya gaggauta ya gama aikinsa, fi yawmaini, a cikin kwana 2 bai kai ukun ba, fala isma alaihi, babu laifi a gare shi. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta ya kai har kwana 3 din a Mina din, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, fala isma alaihi, shi ma babu laifi a gare shi. Da wanda ya ƙare a kwana 2, da wanda ya ƙare a kwana 3, Allah ya ce limanittaqa, ai ya taqabbalu Allahu limanittaqa. Allah yana karɓan aiki dai ga wanda ya ji tsoron Allah. Shine yake ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah yana karɓa wa masu tsoron Allah aiki ne, ɗan uwa musulmi. Wayannan su ne kwanakin da malamin ya kawo mana. Sannan ya sake kawo mana ya ce qala ta'ala liyashhadu manafi'a lahum.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات.
Sai mana, shikenan, ya ce liyashhadu manafi'a lahum, don su tafi aikin haji su halarci amfani gare su, wa yadhkuru smallahi, kuma su ambaci sunan Allah, fi ayyamin, a cikin kwanaki, ma'alumatin, sanannu, mun yi riga mun yi bayanin su. To wannan iyakan abin da ya kawo aikin haji, bai tambaye mu komi ba, babu tambayoyi, ya dai kawo wa'annan ayoyi, yana ganin kenan to yaya za a yi aikin haji ɗin nan. Don haka ƙarin bayani akan wannan aikin haji, mutum ya tafi cikin YouTube ya je ya samo waɗannan. Mun ajiye fasalin sallah, sai da aka yi fasali 10 Na sallah zalla kawai, mun yi fasalin azumi, mun yi fasalin zakka, mun yi fasalin aikin haji, mun yi fasalin aure, mun yi fasalin gado, mun yi fasalin duk abun da za a yi, mun yi fasalin yadda mutum musulmi ya kamata ya rayu ya riƙa yin magana, mun yi fasalin yadda mutum musulmi ya kamata ya riƙa tafiya a bayan ƙasa, tafiya ta kafa haka. ‘Yan uwa musulmi, duka wayannan fasalulluka mun riga mun yi su. Muna kira ga mai neman ƙarin bayani, wato ya tafi ya je cikin YouTube ya rubuta Sheikh Alhassan Lamido ko kuma Alhassan Lamido, sai ka rubuta fasalin da kake so. In fasalin sallah kake so, to sai ka rubuta, za a turo maka su. In fasalin zakka, in fasalin aure, in fasalin magana, in fasalin tafiya, in fasalin rabon gado, duka mun yi su mun kammala. Wannan ayoyi duk da ya kawo mana mun yi bayanin su. Mai neman ƙarin bayani ya tafi wancan gurin, zai gamsu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To sannan malamin ya sake ce mana, qala ta'ala, ya ce yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم.
Yace mana
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Ya ce mana yusikumullahu, Allah yana muku wasiya, fi auladikum, abin da ya shafi ƴaƴanku waɗanda kuka auro iyayensu mata, kuka yi sunna da su, kuka yi jima'i da su, kuka aure su. Idan kun mutu, lizzakari mithlu haddil unsayayn, kowane namiji yana da kason mace biyu. ‘Yan uwa musulmi, idan ka bar mace da namiji a gadonka, to dukiyanka za a kasa kashi uku, shi namiji ya ɗauki kashi biyu, mace ta ɗauki kashi ɗaya. Wannan shine misali in yi Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ma ka tafi cikin YouTube ka sauke, wato ka ce kana neman fasalin rabon gado, za su turo maka shi, za ka ji rabon gado da aka yi dalla-dalla tun daga farkonsa har ƙarshensa, ‘yan uwa musulmi. Sannan sai ƙala ta'ala, malamin ya sake kawo mana wannan aya, ya ce fa in kunna nisa'an fawqa isnataini.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Ya ce mana
وإن كانت واحدة فلها النصف.
Eh, shikenan ya ce fa in kunna nisa'an, idan matan sun kasance mata ne duka, fauqasnataini, mamacin ya mutu ya bar ƴaƴa mata babu namiji a ciki, fauqasnataini, amma sama da biyu, daga biyu zuwa sama, to falahunna thulutha ma taraka. Matan nan da ya bari shi wanda ya mutu, to ƴaƴansa mata zalla, tunda babu namiji, za a kasa dukiyan kashi uku, sai a ba su kashi biyu daga cikin abin da ya bari, za su bar kashi ɗaya, iya farillan da Allah ya ba su kenan. Daga nan sai a nemi ko ƴan uwansa ko kuma baffanunsa waɗanda suka dace su gada ka. Wa in kana wahidatan, idan kuma macin ya mutu ya bar ƴa mace ce guda ɗaya, babu namiji, sai ƴarsa guda ɗaya tallin talmace, to falahan nisfu, za a raba dukiyan babanta kashi biyu a bata rabi. Sannan sai a duba suwa suka cancanta su gaji sauran nan. ‘Yan uwa musulmi, duka rabon gadon nan mun riga mun yi shi a cikin wannan YouTube, mun ajiye, kuma duk mai nema ya je ya samu ƙarin bayani, ‘yan uwa musulmi. To don haka wannan shine abin da shi wannan malami ya kawo mana, ‘yan uwa musulmi. To ya ce mana nan kuma wa ƙala ta'ala ko wa in kana rajulun yurasu.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
Na'am.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث.
Imana ya ce mana wa in kana rajulun yurathu, idan ko mutum ya kasance za a gaje shi a wani hali, kalalatan, hal din ne mansubun bil fatahati, a halin yana kalala, bai da ƴaƴa magada, ƴan uwa musulmi. A imra'atun, ko kuma mace ce za a gaje ta a matsayin kalala, ba ta da ƴaƴa masu gado. Walahu akun, shi mamacin nan, mace ce ko namiji ne, yana da ɗan uwa namiji, au ukutun, ko kuma ‘yar uwa ta mace, falikulli wahidin minhuma as-sudusu. To kowane ɗaya daga cikinsu za a kasa dukiya kashi shida a bashi kashi ɗaya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kalala ɗin nan. Don haka za su zo za a raba a basu. Wannan shine ake cewa li'ummai waɗanda ba su da ƙarfi, waɗanda wato uwa ce ta haɗa ku ba uba ya haɗa ba. Domin idan uwa da uba ya haɗa, to idan ka bar Namiji zai iya gaje dukiyan nan. Haka nan idan ka bar ‘yar uwarka mace wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, za ta gaji rabin dukiyarka ne a cikin Alƙur'ani, ‘yan uwa musulmi. To haka ake cewa waɗannan li'ummai ne wanda uwa ta haɗa. To waɗannan sai su zo, idan namiji ne zai gaji kalala sai a bashi kashi 1 bisa 6, idan mace ce za ta gaji kalala sai a bata kashi 1 bisa 6, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa in kanu akthara min zalika, idan sun kasance sun fi ɗaya, ‘yan uwa musulmi, fa hum shuraka, to za su yi tarayya fi thuluthi, a cikin sulusi. Sai a kasa dukiyan kashi uku, in an kasa kashi uku sai a ba su kashi ɗaya, su waɗannan ‘yan uwa marasa ƙarfi. Don haka sai su bar kashi biyu. To kashi biyu za a je a nemo asibai waɗanda za su gaji sauran dukiyan nan, ‘yan uwa musulmi. Wato Nisa'i kenan wannan aya. Sai ce ad-dalilu min al-qira'ati al-mutawatirati, wato dalili daga cikin ƙira'a wanda take mutawatira. Ma'anan mutawatiri, annabi an aiko masa alƙur'ani, wato sahabbansa sun karɓi ƙur'ani, mabiwa wanda suka biyo sahabbai sun karɓi alƙur'ani. A taƙaice dai daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, ƙur'ani ya kwana a nan ya tashi a nan har ya iso wajen mu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala ta'ala, malamin ya sake kawo mana ya ce wa inimru'un halaka.
إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك.
Na'am.
وهو يرثها إن لم يكن لها ولد.
Wa inimru'un halaka, mutum ne ya mutu, wato kaman ya yanke ayar bai kar yasalu da ibn suna tambayanka wato akan kalala. Kalalan nan ya tautunaka qulillahu yuftikum fil kalalati, wato inda ya rige kenan bai kawo sauran ba. Sai ya ce inimru'un halaka, mutum ne ya mutu, in ba ku san kalala ba ku sani, laysa lahu waladun, bahi da ɗa mai gado, walahu ukhtun, amma yana da ƴar uwa mace, to falaha nisfu. Kaji wannan kuma. Kaga waɗancan an ce sudusi za a raba a ba su, su ne lu'ummai waɗanda marasa ƙarfi. To wannan kuwa yanzu walahu ukhtun, yana da ƴar uwa, uwa ɗaya uba ɗaya ake nufi a nan. Falaha nisfu, to za a raba dukiya kashi biyu a bata kashi ɗaya a dukiyan ɗan uwanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Kamar yadda in mutum ya mutu ya bar ƴarsa ta cikinsa, za a raba dukiyansa kashi biyu, ƴarsa ta gaji kashi ɗaya ta bar kashi ɗaya. To haka ƴar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya in ka mutu ka barta, za a raba dukiyanka kashi biyu a bata kashi ɗaya ta bar ɗaya. Mata raka daga abin da ɗan uwanta ya mutu. To idan da ita ce ‘yar uwar uwa ɗaya uba ɗaya, ita kuma ta mutu, ta bar ɗan uwanta namiji shi kuma, to wa huwa yarithuha, shi zai gaje ta gaba ɗaya ne. Kaga dai lizzakari mislu haddil unsayin ya dawo. In lam yakul laha waladu, amma idan ba ta da ɗa a duniya, ɗan uwan shi kuma zai gaje. In ita ce za ta gaji rabin dukiyansa, idan shi zai gaje ta, zai gaje ta duka in ba ta da ɗa, ɗan uwa musulmi. Qala ta'ala, sannan kuma malamin yaka ad-dalilu min al-qira'ati al-mutawatirati, wannan dalilai duk sun jeranta daga wannan qira'a, wato qira'an Qur'anin nan, ayoyin Alqur'anin nan mutawatirai, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Malamin qala ta'ala ya sake ce mana inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا.
Eh mana.
ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف.
Aw yunfaw min al-ard.
أو ينفوا من الأرض.
Shikenan Allah ya ce tabaraka wa ta'ala, malamin ya kawo mana ya ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Lalle ja sakamakon waɗanda yuharibuna Allah suke yaƙan Allah, wa rasulahu suke yaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa yas'auna fil ardi suna tafiya suna barna a bayan ƙasa, suna watsa fasadan barna, kamar yadda yake faruwa a yanzu, a je a ƙona gari, a je a kashe su gaba ɗaya, a kwashe dukiyansu, a kama na kamawa, a yi garkuwa da su. To a irin wannan abubuwa Allah ke faɗan wannan aya, waɗanda suke yaƙan Allah, waɗanda suke yaƙan manzon Allah. Yaƙan Allah shine ya kawo dokoki ka ce ka taka su, duk abin da za a yi a yi. Yaƙan manzon Allah shine manzon Allah, Allah ya bashi dokoki daga Allah, ka zo ka ce ƙarya kake, ba za ƙarya yake, ba za ka bi wannan dokokin ba, duk abin da za a yi a yi. Wa yas'auna fil ardi fasadan, ya tafi yana watsa barna a bayan ƙasa irin wannan. To irin su Allah ke cewa idan an kama su, kamar yadda malamin ya nemi bayani, an yuqattalu ko.
Ko a kakkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta'a aydihim, ko a yanke hannayensu, wa arjuluhum, da ƙafafuwansu, min khilafin, ta saɓani, in an yanke hannun dama a yanke kafan hagu, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su daga bayan ƙasa, a daina jin ɗuriyansu, kar su sake dasa barna irin wannan. To wannan hukunci kusan guda uku Allah ya kawo. Yuqattalu ɗin nan, idan an samu masu fashi da makami, wato irin waɗannan ta'addancin nan da ake yi, to kashi uku ne. Idan an samu sun kashe wasu an tabbatar, to yuqattalu, ana kakkashe su ne, aw yusallabu, ko a tsire su. Wannan abun da ake musu kenan. Idan kuma an samu sun kwashe dukiya amma ba su kashe kowa ba, domin rai sai ta kashe wani ake kashe ta. To idan an samu sun kwashe dukiya ba su kashe rai ba, to qatta'a aidihim, ana yayyanke hannayensu ne, wa arjuluhum, da kafafuwansu, min khilafin, ta saɓani. Sabanin barawo wanda zai shiga gida, wani ma ya tada kai, karɓi kuɗi ya tafi. A wayannan da muggan makame suke tafiya, ƴan uwa musulmi, in an samu sun yi kisa sun ɗauki dukiya, to sai a kashe su ko a tsire su. Idan an samu sun karɓi dukiya ba su yi kisa ba, to sai a yanke hannayensu da ƙafafuwansu don kar su koma wannan mugun aiki. Magana ta ƙare, dole su zauna a gida. Min khilafin, ta saɓani, aw yunfaw min al-ardi, ko kuwa in an samu wato ba su yi kisan ba, kuma ba su kashe kowa ba, kuma an samu ba a samu dukiyan da suka kwata ba, aka samu shaida, amma an same su, ai sana'ansu kenan, amma yanzu babu wannan shaidan a hannunsu, to yunfaw min al-ardi, su ne ake musu ɗaurin rai da rai, kar a sake barin su su fito don su watsa barna a tsakanin mutane, ɗan uwa musulmi. Shine yunfaw min al-ardi, ko a haɗa kai a je a kore su su bar ƙasa, ko in an kama su a je a ɗaure su rai da rai, an kore su daga ƙasa kenan. Wannan shine hukunci guda uku, Allah ya gafarta malam, da Allah ya kawo a wannan aya, ɗan uwa musulmi. Qala ta'ala, sannan kuma Allah ya ce mana wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله.
Ya ce mana
والله عزيز حكيم.
Malamin sai ya kawo mana ayan sata, ya ce wasariqu, ɓarawo namiji, wasariqatu, da ɓarauniya ta mace, idan an kama su, faqata'u aydiyahuma, a yanke hannayensu. Yanke hannayen nan jaza'an, shine sakamako, bima kasaba, da abinda suka aikata, nakalan, kuma azaba ce, minallahi, daga Allah, ya ce a musu a nan duniya. Idan an kama ɓarawo an yanke masa hannu, in an kama ɓarauniya an yanke mata hannu. Idan sun tuba ba su sake ba, ko a kiyama Allah ba zai sake ta da wannan matsala ba, wannan zunubi ya riga ya wuce, shine kafaran su, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wallahu, Allah, azizu, mabuwayi ne, hakimin, gwani. To abinda malam yake so ya tambaye mu a nan shine, an ce a yanke hannu, don kakan ji mabiya littattafai, "Allah gafarta malam, tunda kun ce alqur'ani ne, Allah ya ce faqata'u aydiyahuma, a yanke hannayensu, to in an yanke kafaɗa ma hannu ne, in an yanke gaban hannu ma hannu." Haba malam, wawa ne kai, ba aukaci ne kai? Alqur'ani ne zai maka wannan haukar? Qur'ani ya nuna hannu, yace idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, yace ku wanke hannayenku. Da ya ambaci hannu sai ya ce ilal marafiqi, daga hannun ku tafi zuwa ga gwiwan hannu. Don haka in an ce ka yanke hannu, ai wuyan hannu za ka yanke. Idan ka tafi ka yanke marafiki, gwiwan hannu, to ka yanke marafiki, ba shi Allah ya ce a yanke ba. Idan ka tafi kafaɗa ka sare kafaɗa, ka yanke katafu, ba shi ne Allah ya ce a yanke ba. Allah ya yanke a yanke hannu. Allah ya ce alahum aidi yabdishuna biha, hannaye da ake danka da su a ɗauki kayan sata, su kaɗai Allah ya ce a gindile. Idan kai sama, marafik kenan. Wannan kuma daga hannu kafin ka isa marafiki akwai abudu, abadu, dantse. Allah yana ce ma Annabi Musa, sanashuddu abudaka bi akhika, za mu karfafi dantsenka. Wannan shine dantse, ɗan uwa musulmi. Don haka Allah bai ce a yanke dantse ba, Bai ce a yanke marafik ba, bai ce a yanke katafu ba, sai ya ce aidu ɗin nan za a yanke. Alahum aidin yabshuna biha, wannan hannun da ake dankan da shi idan sata ne, wannan hannun shine arautake, shine mai sa hannu ya ɗauka ya danka. To a yanke gundulmin hannun, iya wuyan hannu. Wannan shine abin da Allah ya ce mana a yanke. Qur'ani yana magana da masu hankali ba mahaukata ba, ƴan uwa musulmi. Don haka ashe inda ake yankewa kenan. Kakan ji ito tun da ka ce ina ya kamata a yanke, in an yanke ka faɗa ma. A'a, Qur'ani ba mahaukaci ba ne kamar yadda kake mahaukaci. Qur'ani hannu ya ce, wuyan hannun nan shine iya wuyan hannu. A alwala shi Allah ya ambata wuyan hannu. A inda Allah ya ce gumaka suna da hannu, ya buɗi shuna biya da suke danka da shi, iya wuyan hannu Allah ke magana ake yankewa a ayan wasariqu wasariqatu, ƴan uwa musulmi. Don haka kenan ashe iya inda ake yankewa kenan, ƴan uwa musulmi. Qala ta'ala, Allah ya ce wa idza nadaitum, malamin ya kawo mana wannan aya.
وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا.
Ba shi a nan, wa idza nadaitum, idan kun yi kiran sallah, idan kun yi kira kuma an kiraye ku ila salati, zuwa ga tsaye da sallah, da sun ji kiran sallah su makiya alqur'ani, makiya annabi Muhammadu, makiya musulunci, ittakhadhuha huzwan wa la'iba, sai su riƙe ta da izgilanci da wasa da wargi ita sallah in an ji kiran sallah. Ashe sai an ji kiran sallah tukunna masu makiya Allah da alqur'ani suke riƙon sallan da wargi. Dama Hausawa suna cewa kiran sallah mai watsa taron arna. To don haka yana tambaya mu kenan, yaya za a kira sallah? To kiran sallah ba wai yanda ake buga ƙararrawa ko a fura wuta hayaƙi ya tashi yanda Yahudawa suke yi ake yin sallah. A'a, kiran sallah Allahu akbar, Allahu akbar ake cewa. Ka tafi suratu Sabbi hisma rabbikal a'la, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sabbi hisma rabbikal a'la.
سبح اسم ربك الأعلى.
Je ka gaba, je ka gaba, Abdallah.
الذي خلق فسوى.
Yace
والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى.
Yace mana.
فجعله غثاء أحوى.
Yace.
سنقرئك فلا تنسى.
Tafi dai, tafi dai.
إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Yace mana.
ونيسرك لليسرى.
Yace.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Je ka gaba.
سيذكر من يخشى.
Ka iso inda nake so mu je.
ويتجنبها الأتقى. الذي يصلى النار الكبرى.
Yace mana.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
To mu je daga nan kenan.
قد أفلح من تزكى.
Ya isa nan, inda nake so a zo kenan. Yace qad aflaha man tazakka, haƙiƙa ya tsarkaka, ya samu babban rabo, ya samu aljanna. Waye wannan? Allah ya ce man tazakka, duk wanda ya tsarkake kansa ya bi dokokin Allah, abinda Allah ya ce, to wannan mutumin aflaha, ya samu babban rabo. To wani irin mutumin ne wannan gaban?
وذكر اسم ربه فصلى.
Ya isa. Wa zakara rasma rabbihi, ya ambaci sunan ubangijinsa, fa salla, ya tsaye da sallah. Ashe Allahu akbar ake cewa, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda ya kawo ayan kiran sallah nan, Allahu akbar ake cewa, Allahu akbar, ka yi shaidun nan guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullahi, har ka tafi hayya ala salati, hayya alal falahi, qad qamatis, iya kiran sallah. Wannan shine ake kiransa kiran sallah. Da musulmi ya ji, mai ofis yana rufe ofis in mumini ne, mai kasuwa yana rufe shago in mumini ne, mai noma yana tashi daga noma in mumini ne, mai kiwo yana barin kiwo in mumini ne, a zo a yi sallah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Allah ya faɗa. Ashe Allahu akbar ɗin nan da ake kira, haka Annabi Ibrahim ya kira sallah, haka annabawa suka yi, haka Annabi Muhammadu ya zo ya yi, haka sauran mumine suka yi, har yau musulunci bai yanke ba. Kuma manzon Allah tun da ya sallah a Kaaba, tun da ya sallah a masallacin nan na Madina, wanda in mun je muna ganin sa a inda kabarinsa yake, har yau musulmi ba su yanke ba, haka ake yin sallan nan, ƴan uwa musulmi. Magariba uku, isha'i huɗu, abin nan, asubahi biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, har yau sallan bata yanke ba. Kamar rako inda muka lissafa muku zaka same su 17 ne, ƴan uwa musulmi.
Hakan nan ake yin ta har zuwa yau ɗin nan, ƴan uwa musulmi. Ashe kiran sallah Allah ake kira, Allahu akbar, Allahu akbar, wa zakara rasma rabbihi fa salla. Gaban ma sai ya ce bal
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Bal Allah sarki Allah ce sai gashi mutanenka maimakon su je in an kira sallan nan, tu'thiruna alhayatad dunya, suna zaɓar rayuwar duniya, ba ruwansu da sallah, sai suna izgili da ita. Gaban.
والآخرة خير وأبقى.
Alhali in sun ji kiran sallan nan su je su yi sallan nan su bar duniyan nan kadai. Wal akhiratu, lahira, khairun, ita tafi musu, wa abuka, ita tafi wanzuwa, don ita ba ta karewa. Gaban.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Ya ce mana
صحف إبراهيم وموسى.
Aba mala, ai wanda yayi wasa da kiran sallah, wanda yayi wasa da sallah, ai ya tabe duniya da lahira. Yace inna hadha, alhali wannan, wa zakara asma rabbihi fa salla, innan a ambaci sunan Allah ai sallan nan, lafis suhufil ula, ba qur'anin ku kawai ya zo da shi ba, yana nan a cikin littattafin mutanen farko. Suhufi Ibrahima akwai a cikin littafin Annabi Ibrahim, wa Musa akwai cikin littafin Annabi Musa. Ba Musa ne Allah ya ce wa auhina ila Musa wa akhi anta bawu ali qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata ba? Akwai a littafin Annabi Ibrahim, inji Allah, so tusabbina, akwai a littafin Annabi Musa. Kai ne yanzu zaka zo kai wasa ka ce ai kai babu shi a addinin ka, Qur'ani ai bai kawo ba. Kai ne dai baka kawo ba. Qur'ani ya cika komi, ya ce akwai a littafin Annabi Ibrahim, akwai a littafin Annabi Musa, ɗan uwa musulmi. Sannan kuma ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Ya ce mana
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza nudiya, idan an yi kira. Malam ku ji, kiran sallah ake, lissalati, don zuwa aje a yi sallah, min yawmil jumu'ati, a ranar juma'a. To fas'au, da kun ji kiran sallah, sai ma kun ji kiran sallan tukunna, fas'au, sai ku tafi, ila dhikrillahi, ay ila salati, shine sallah. Allah zai fassara ta nan gaba. Ku tafi zuwa ga sallan nan. Ashe ma kaji wazarul bai, ku bar saye da sayarwa, ku bar aikin ofis, ku bar kiwo, ku bar noma. Da zaran kun ji kiran sallah ranar juma'a, ku bari ku tafi zuwa ga sallah. Wazarul bai, ku bar duk wani aiki, harka da za ta kawo muku kuɗi, ku dakatar da ita sai an gama sallah tukunna, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Zalikum, yin haka da za ku yi, ashe kaji ma sai kun ji kiran sallar tukunna, sannan ku bar abin da kuke yi. Idan ba ku ji kiran sallah ba, ku san lokacin sallah yayi ba, amma da an kira ta, malam, za ga musulmi suna taruwa a masallaci. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, wannan shi yafi alkhairi gare ku in kun ji kiran sallah ku bar harkoki ku je ku yi sallah, inda kun kasance kuna sanin ladan da za ku a gaban.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Eh mana. Ya ce fas'au ila zikirillahi, sai ce to fa idza qudiyatis salatu, sallan ita ce zikirullahi, karatun alqur'ani, ayi tasbihi, ayi tahmidi, ayi istighfari a ciki, sai Allah ya kira ta abin nan zikirillahi. Don haka fa idza qudiyatis salatu, idan kun gama sallan ku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, fantashiru fil ardi, inda aka hana ku kasuwa, aikin ofis, yanzu ku koma ku watsu, kowa ya koma harkansa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wabtagu min fadlillahi, ku nemi falalan Allah. Mai aikin ofis yayi, mai noma ya koma, mai kiwo ya koma, mai kasuwanci ya koma, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ji abin da Allah ya faɗa mana a cikin wannan. Ashe kiran sallan nan da muke ita ce kiran sallah. Allah ake ambato aje a kira sallah, yan uwa musulmi, Allah ake ambato, kuma in an ji kiran sallah a bari a tafi a masallaci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala ta'ala, malamin daga nan daga kiran sallah sai ya dawo mana maganan watanni, yana ce mana inna iddatash shuhuri.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Ya ce mana shikenan ko? Eh, zalika dinul Qayyim fala tazlimu fihi anfusakum. Allah Tabaraka wa ta'ala, inji malamin, ya ce mana inna iddata shuhuri, lalle adadi ƙididdigan watanni, inda Allahi, a wajen Allah, 12 shahran, wata 12 ne, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Wata 12 ake dunkulawa sai ya zama shekara, ‘yan uwa musulmi, a cikin littafin Allah. Kuma Allah ya yi wa'yannan watanni 12 ba zamaninmu ba, ba zamanin manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, ba zamanin Annabi Ibrahim ba, ba zamanin Annabi Nuhu ba, ba zamanin Annabi Adamu ba, a'a, yauma khalaqa samawati wal arda, ya halucce su tun nan da ya halucci sammai da ƙasa a cikin kwanaki shidan nan, a nan yayi wa'annan watanni guda 12, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lokacin Annabi Adamu ma ya zo ya samu wa'annan watanni, domin shi da ƙasar aka ɗiba aka yi shi, ‘yan uwa musulmi. Don haka kenan ashe tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasa ya halicce su, ya ce to minha arba'atun hurumun, daga ciki akwai watanni guda huɗu masu alfarma. To sai mu zo mu duba wayannan watanni da aka yi su, ‘yan uwa musulmi, waɗanda Allah yake ambatonsu daga farkon Ƙur'ani har ƙarshen su, babu inda Allah ya kama sunan wani wata sai wata guda ɗaya, shine Ramadana. Shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran. Kamar yadda sahaban Annabi duk yawansu daga Bakar hannasi Zaidu kawai aka ambata. To haka kuma a watanni 12 daga Bakar hannasi babu wani watan da Allah ya kama sunansa sai watan Ramadana. Shi ma dalilin kama sunansa, ai an saukar da Alƙur'ani mai daraja a wannan watan, aka naɗa manzon Allah manzo na duniya gaba ɗaya. Shi yasa watan shi ma ya samu irin wannan daraja, aka ambace shi, an fara saukar da Qur'ani cikinsa, an naɗa manzon Allah, an naɗa annabi rawani zamowa annabin duniya a wannan wata, sai Allah ya ambace shi, ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Malam, kaji dalili. Duk wata 11 nan babu wanda Allah ya ambata, ‘yan uwa musulmi. To sai mu dawo luggan Larabci, mu dawo cikin Munjid, mu dawo cikin wato ga sunan dai littattafai wanda zaka je ka duba na luggan Larabci tun daga na jahiliyar Larabawa, tun ba a aiko Annabi Muhammadu ba. Wa'annan watanni idan mun biyo, yaya sunansu a zamanin Annabi Adamu? Yaya sunansu a zamanin Annabi Nuhu? Ya sunansu a zamanin Annabi Ibrahim? Ashe kenan yanda kowane yare yana da sunannakin wa'annan wata, to haka Larabawa suke da wannan sunan watanni, kuma tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. Kowane yare, mu yaren mu na Fullanci muna da sunayen wannan watanni. Hausawa ma akwai, Malam Sunusi, Malam Sirajo kwanakin baya ya turo mini ya ce su ma fa Hausawa suna da sunannakin wa'annan watanni. Kuma ba mu karɓe su ba tukunna, sai mun bincika, Malam Sunusi, ‘yan uwa musulmi. Don haka ashe kenan Hausawa suna da sunannakin wa'annan wata, mu yaren mu Fulani suna da wa'annan sunannakin wannan wata, kuma zaka samu da bambanci, ‘yan uwa musulmi. To haka Larabawa kafin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a garin Makka, wa'annan watanni suna da sunayensu a wajen wa'annan Larabawa, kuma duk watan da Larabawa suka kira shi suna danganta shi da yanayin yanda ake ciki. Idan na zamanin sanyi ne, su danganta shi da zamanin sanyi. Idan zamanin zafi ne, su danganta shi da zamanin zafi. Duk yanayin da yake ciki wannan watan yake fitowa, to a wannan watan suke danganta shi, ‘yan uwa musulmi. Muna da wato watanni guda 17, kai, guda 12 a cikin Alƙur'ani. Farko suka ce akwai Almuharram. To menene ma'anan Almuharram? Almuharram daga kalman haramun ne. Larabawa suna haramta wa kansu yaƙi a cikin wannan wata, su ce sun yi doka babu kar wani ya kashe wani a cikin wannan watan. Wa ba'da insirafil arabu min manasikil hajji sammul Muharram. Bayan sun gama aikin haji da aka saba a watan aikin haji, to Larabawa sukan kira wannan watan da zai biyo shi, suka ambace shi Almuharram. Suka ce domin shi li'annahu shaharu haramin, watan haramci ne, li'annahu harramu anfusahum alharba wasaida. Bayan sun gama rigingimun aikin haji, an zo an karɓi baƙi, an zo an yi menene, an gama, to sai suka haramta wa kansu yaƙi, yaƙi irin na jahiliya wanda Ƙur'ani ya tabbata suna yaƙan juna.
'Yan uwa musulmi, to a ka'idansu na Larabawa, in sun gama ayyukan haji, baƙi sun zo, an gama ɗawainiyan, an kammala, to wannan watan da zai biyo watan aikin haji wanda suke kiransa Zulhajji, haka suka sa masa suna, watan da ake aikin haji tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai suka sa masa Almuharram, wato Almuharram, watan da ake haramta kansu yaƙi, watan da ake haramtawa kansu ko fita farauta da suka gada, sai su zauna a gida ba sa yaƙan kowa. Wannan haka Allah ya zo ya samu Larabawa suna ciki da Alƙur'ani ya zo. Ka tafi cikin Suratu Taubati, ya yi bayanai irin waɗannan, wani gun ya goyi bayansu, wani gun ya rusa musu wannan al'ada, ɗan uwa musulmi. To su Larabawa suke kiransa Almuharram, watan da ya biyo bayan aikin haji, sun haranta wa kansu yaƙi, ba sa kashe junansu a wannan wata, ɗan uwa musulmi. Shi yasa suka kira shi Almuharram. Bikal mushtaqqun min alharami, daga haram ne, yan uwa musulmi. Wannan Larabawa suke yi wannan doka da kansu da kansu. Sannan wata na biyu wanda ake kiransa Safar. Safar ɗin nan sadun fa'un ra'un. Idan ka koma asalinsa, ai sufur, zero, shine ma'anar Safar ɗin nan, zero, zero shine sufuri, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka sufur ɗin nan sadun fa'un ra'un. Menene? Li annal araba yatrukuna diyarahum sufran. Ka je cikin al'adun Larabawan ka nemi tarihinsu, suna barin gidaddajinsu sufran, ba kowa a gida, ai khaliyatun anil insan, gidajen ba kowa. Shi yasa suka kira shi Safar, wato suna barin gidajensu sufur, ba kowa. Lokacin sun tafi yaƙuƙukansu, sun tafi, sai a fita a bar gidajen ba kowa. In ka zo cikin garin za ka samu babu kowa. Dalilin da ya sa suka sama wannan watan watan Safar kenan, ba wai Ƙur'ani ne zai ambace shi watan Safar ba, ‘yan uwa musulmi. Suna barin sa Safar, ko kuma a'a, suna fita su bar gidajensu babu kowa, su haɗa samari a tafi yaƙi. To duk garin da suka kai hari, su kakkashe mutanen, su kwaso dukiyansu, su kwaso ganimunsu duka gaba ɗaya, sai su bar wa yatruku hazal balada ko hazal ƙaryata sufran, sai su bar garin sufuri, ba komi a ciki. In baka sani baka sani dalilin da Larabawa suke kiran watan Safar ba kenan, ba yaren kakanka ba ne, ɗan uwa musulmi, don haka suke kiransa Safar. Kuma shine zaka zo ka tambaye mu a cikin Qur'ani, tunda an ce Alqur'ani wata 12, to yaya sunan watanni? Abu ala gaba ta malam, wata ɗaya tallin tal Allah ya kira sunansa. Shi ma kafin Qur'ani ya sauka ya kira sunan wannan watan, ya samu watan Ramadana a Ramadanansa, ‘yan uwa musulmi. Sannan shi yasa suke kiransa wannan, wato suke bari suke kiransa. Sai wata na uku, Rabi'ul Awwal. Rabi'ul Awwal ɗin nan shine Rabi'ul Ula, Rabi'ul farko. Menene Rabi'u? Idan an gama zafi, an gama rani, an gama rani, rani ya ƙare, to sai lokacin yanayin hadiri ya shigo. Iskan hadiri ta fara tasowa, iskan bazara ta fara tasowa, ana so a yi ruwa. ‘Yan uwa musulmi, to a wannan yanayi watanni ne guda biyu wanda Larabawa suka kira shi Rabi'ul Awwal. Ma'ana Rabi'u ɗin nan alma'u, hina yanzulul maqaru minas sama'i wa yarwil kal'a, lokacin da ruwa ke saukowa ya yi bayi a shuke-shukensu da itatuwansu da komi, dabbobi su samu abin da za su ci. Wannan yanayin shine Rabi'u, ba wai abin nan ba. Kafin Larabawa suka sa masa Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Ula, wato lokacin wannan yanayi wata na farko shine Rabi'ul Ula. Suka ce Rabi'ul Akhir, akwai Rabi'ul Akhir mai bi masa, watanni biyu ne, Rabi'ul Ula, Rabi'ul Akhir. To za ka samu watanni guda biyu ne suke kawo wannan yanayin zuwan shigowan farkon damana. A nan ne za a muku ruwa, a nan ne za ku yi shuka, dabbobi su samu ruwa, wato tsirranku su tsira, ku yi shuka, dabbobi su samu abun da za su ci. Shi yasa Larabawa suka kira shi Rabi'ul Ula, Rabi'ul Akhir, ɗan uwa musulmi. Don haka ana kawo musu ruwa ya zo ya jiƙa musu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan abubuwa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga an samu watanni guda huɗu. Sai na biyar, Jumadal Ula, Jumadal Akhir. Jumadal Ula, Jumadal Akhir.
Menene Jumada? Malamai, ku tafi cikin wa'annan vocabulary na wa'annan abubuwa, ku je ku samu yanda Allah, wato Larabawa suke kiran sunan wa'annan watanni, ba mu za ku tambaya ba. Suka ce Jumadal Ula. Limaza summiya Jumadal Ula bi Jumadal Ula? Ai lokacin an ambaci Jumadal Ula saboda wato yujammidul ma'a bisaifi, wato suna daskare ruwa. Zaka ga kogi ya daskare, ya yi ƙanƙara. Kogi wannan, ku je ku duba lokacin yanayin ƙanƙara, duk inda ruwa yake a kogi ko a fadama yana daskarewa. Mu ne nan ba a mana ƙanƙara, amma su zaka samu ruwan ya daskare ya zama ƙanƙara. To daskare wannan, wato Jumada ɗin nan mushtaqqun minal jamadi, daga daskarewa aka ambato shi, aka samu watanni guda biyu. To yanayin kankaran shi ma lokata ne guda biyu, wato watanni ne guda biyu ake wannan kankara. Idan ya gama, to shikenan kankaran sai ta ɗage kuma sanyi ya ɗage. Shi yasa suka kira Jumadal Ula, wata lokacin daskarewan kankara na ruwa na farko, da Jumadal Akhir, lokacin daskarewa wato jimada in na biyu na ƙarshe. Waɗannan watanni guda biyu su ne yasa aka kira su Jumadal Ula, Jumadal Thani. Haka nan aka ambaton waɗannan watanni, ɗan uwa musulmi. Sannan a wata na, wato an samu wata na biyar, na shida, wato Jumadal Ula, Jumadal Akhir, sai aka ce Rajab kuma. Jumadal Ula, Jumadal Akhir, Rajab, sai aka ce Rajab. Menene ma'anar Rajab? Ai girmamawa. Rajab ɗin kenan, ma'anahu kenan, Rajab kenan, wato girmama abu, a girmama shi, a ɗaukaka shi, wato a goyi bayansa. Wannan Rajab ɗin, wannan lokaci ɗin, ai lokacin ne wato suke barin yaƙi don su zo su kula da wannan yanayin lokacin wannan wata ɗin. Ana gyara itatuwa, ana gyara dibinai, ana gyara duk abubuwan da ake ci a wannan lokaci. Yatrukuna alqitala, sai suna barin wato wannan yaƙi, ba sa yaƙi a wannan lokaci. Abin da yake gabansu gyara itatuwa, gyara dibinai, su gyara abin da za su ci, inji Allah, inji wa'annan Larabawa a lokacin su kenan. Wa min ma'anihi, wato daga cikin ma'anoninsa kuma, in ji wa'annan Larabawa, wato ana tsaida yaƙi, ba a yaƙi a wannan lokaci, suna kula da gyara itatuwansu da gyara dibininsu su samu abin da suke ci. Shi yasa suka kira shi Rajab, ai daga azuma, wato da'ama shajarati, lokacin da suke goyon bayan itatuwa, a je a gyara itatuwa. Shi yasa Larabawa suka kira shi Rajab, ma'anar Rajab ɗin kenan girmamawa da kulawa. Sai sannan kuma wato wata na takwas wanda ake kiransa Sha'abanu. Sha'abanu ɗin nan ma'anansa ai yushaibul arabu anfusahum fil harbi wal igarati. Wato Larabawa suna kakkafa runduna runduna, shine shu'ub. Wato shu'ubu kenan, khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban. Daga nan aka samu, ai daga shu'ub aka samu sha'ab, Sha'aban. Larabawa za su kafa samari majiya ƙarfi, garke garke, ko kuma runduna runduna, ko kuma wato ga sunan wato runduna runduna. Haka Larabawan suke yi lokacin da za su tafi yaƙi, a kakkasa su, sannan a je a kai hari. Wato wayata sha'abuna, wato suna kasuwa kashi kashi, a kasa wannan su tafi wannan, a kasa wannan su je su yaƙi junansu, su ɗebo ganima su yi komi. Shi yasa suka kiransa Sha'aban. Sha'aban ɗin nan mushtaqqun mina shu'ubi, daga sha'ab ne aka samu Sha'aban. Shi ma wannan lokaci suna zuwa koma yaƙi bayan sun yi hutu a watan Rajab da suke gyara itatuwansu, da suke gyara wannan. Shi ne ma'anansu wa'annan watanni. Wato suna neman wato abinan su je wasu su kai hari, wasu su tafi neman ruwa. Shine suke kakkasuwa ɗin nan. Kakkasuwan nan shine aka kira sha'ab. Yash'abul arabu anfusahum fil harbi wa talabil ma'i. Wannan shine dalilin da suka kira shi. Karkace abin nan. Sai na tara, Ramadan, wanda ake kiransa watan Ramadana, li shiddatil harri, saboda tsananin zafi da yake lokacin nan, wato duwatsu ma sai kaga hayaki hayaki, wani yanayi yana fita a wajensu kamar kawalweniya saboda zafin rana, ai min shiddatil harri, daga wannan wato lokacin da ake wato wannan zafin rana. Kuma ana Ramadan din zafi, lokacin tsananin zafi.
A lokacin duwatsu ba su iya taɓuwa, duwatsu ba su iya hawuwa saboda shiddatil harri, saboda tsananin zafi. To a wannan yanayi Larabawa suka sama wannan wata tun kafin Alƙur'ani ya sauka, suka sa masa suna Ramadana. To a wannan watan Ramadana ne aka naɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo na duniya. A wannan watan Ramadana ne Qur'ani ya fara sauka. Dalilin Ramadana ya samu ambato a cikin Alƙur'ani. Amma in ba don haka ba, ai babu buƙata ma sai ambace su. Watanni ne sun ratsa kowace kabilu tun daga Annabi Adamu har zuwa ƙarshen zamani, haka za su tafi. Kowane yare da yadda suke kiransu. Don mi, don mu masu Qur'ani za ku ce mana tunda kun ce Qur'ani ne, yaya sunan watanni? Kai gafara wawa gaɓo. Ai Larabawa suka samu wannan. Kai tafi a Hausanka na yarenka ka nemi yaya sunansu. Shine kawai abin da zaka faɗa. ‘Yan uwa musulmi, don haka saboda wannan abun in ji Allah tabaraka ta'ala. Sannan kuma sai a Shawwal, daga Ramadana sai Shawwal. Menene Shawwal? Lokacin Shawwal ɗin nan, menene ma'anan kalimatu Shawwal? Li'anna hinihi yarfa'ul ibilu uzunahu yatlubu al-qasaba wat tanasula wato wanqita'il labani. Shikenan. Menene Shawwal? Ma'anan Shawwal, lokacin da raƙuma suke ɗaga kansu haka, suna kaɗa baki, suna motsa bakinsu, suna kaɗa kunnuwansu, suna neman mata da za su yi barbara don su samu ƴaƴa. Sannan kuma a wannan lokacin nonon raƙumi yake yankewa, babu nono a wannan lokaci, nono yakan yi wuya a wannan lokacin barbaran nasu. ‘Yan uwa musulmi, in ba ku sani ba ku sani, wannan shine ma'anan Shawwal, daga kai da raƙuma suke ɗagawa suna neman inda mace take, wato su yi barbara don su samu ‘ya'ya. Sannan kuma lokacin ne nononsu yake yankewa, nono baya yin yawa a wannan lokaci. Da wannan ne Larabawa suka kira shi Shawwal, ai yarfa'ul ibilu uzunahu, a lokacin wato da raƙuma suke daga kansu suna motsa baki, suna karkada kunnuwansu, suna neman mata da za su yi barbara don su sama muku ƴaƴa, su sama muku nono. Mana shine sai aka kira shi Shawwal ɗin. Sai na 11 aka kira shi Zulqa'ida, ko ka ce Zulqa'ada, ko ka ce Zulqa'ida, ya juzu wato Fathul ain qafi au kasriha, ko ka ce Zulqa'ida ko ka ce Zulqa'ada. Maluman lugga duk sun yadda, ƴan uwa musulmi, domin lokacin Larabawa ya qa'udu ba'dal gazawi li istirahati, lokacin wannan Shawwal Zulqa'ada din ai daga qu'udu ne, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, daga alqu'udu ne. Ai Zulqa'ada ko Zulqa'ida mushtaqqun min alqa'adati, wato an ƙago shi daga zama. Bayan sun je sun gama abubuwansu sun zo, to za su zauna a wannan wata wato na Zulqa'ida ko Zulqa'ada, wato sai su zauna don su huta a gari, ba sa zuwa yaƙi, ba sa zuwa ko ina. Shi yasa suka sa masa wannan Zulqa'ada, watan da ake zama a gida, babu yaƙi, babu tashin hankali, an dakatar da komi don a zauna a yi futu, a yi kintse-kintse. Sai isna ashara, wata na 12 wanda ake kiransa Zulhajji, li'annal araba yatrukuna alqitala wal a'mala li ada'i manasikil hajji. Ba fa lokacin Annabi ba, a zamanin jahiliya Larabawa sai su bar yaƙi, su dakatar da yaƙi, su dakatar da duk ayyukan da suke, sai su shigo birnin Makka domin su zo su ba da aikin haji. Shi yasa aka kira shi Dhul Hajji, watan aikin haji. Yan uwa musulmi, wannan shine a taƙaice abin da malamin nan ya turo mana, ya ce yana mana raddi da kuma tambayoyi da ya yi. Wannan shine abin da Allah ya sa muka karanta a wannan abubuwa. A inda muka karanta da kuskure, Allah ya gafarta mu. Faɗa daidai da ni da ku masu sauraro duk a faɗin duniya, Allah ya tara ba cikin rai, ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi, muna kiran ku kar ku yi wasa da Alƙur'ani. Alƙur'ani nan kalamullahi, kalamu rabbina, shine zancen Ubangijinmu. Baka da abin da yafi maka zancen Ubangijinka. Duk maganar da ta zo bata kai maganar Ubangijinka ba, ƴan uwa musulmi. Qur'ani zancen Allah ne. Qur'ani Allah ya ga dama, ya ga matsalar mu, ya ga abin da muke tsoro, ya ba abin da muke kwaɗayi na rahama, ya sa ya zaɓo mana wannan Alƙur'ani, ya ba Annabi ya kawo mana. To kar ku yadda ku ɓata aikin ku. Allah bai son shirka. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar.
Duk wanda ya haɗa Allah da wani bayan Allah ya haɗa addini, ka je ka masa shirka ne, to Allah ya ce duk wanda yi wa Allah shirka, Allah ya haramta masa aljanna. Yan uwa, mu kula da shirka ko mu gane ma'anan shirka. Ma'anan shirka, shi Allah da mala'ika da annabawa dai su suka fi daraja a duniya. To in ka haɗa shi da su, wallahi wuta zaka je, balle sauran wasu mutane. Yan uwa musulmi, to don haka ayi hattara, ayi hattara da shirka. Yan uwa musulmi, mu koma ga Allah, muna yadda da shi. Abinda Allah ya gana da kai Alqur'ani, kai aiki da shi. Abinda Allah bai ganar da kai ba, kana nan kana mai neman ilimi, haka zaka zauna. Manzon Allah har ya bar duniya yana cewa qur rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara min ilimi. Kai mai neman ilimi ne, kana tafiya, Allah duk abinda ya fahimtar da kai sai kai aiki da shi. Abinda baka gane ba, bai fahimtar da kai ba, Allah ba zai kama ka akan shi ba. Yan uwa musulmi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eh, shi kenan.
Bayanin yau.
Na?
Na ce an gama bayanin.
Bayanin mi?
Wannan ɗin ka ce an kai ƙarshe.
Eh, an kai ƙarshe ai ko? Ai shi kenan, iya abin da ya rubuto mana kenan, kuma mun kai ƙarshe. Yan uwa musulmi, wannan shine iyakan abin da malamin nan ya rubuta.